Ku danna mana subscribe kamar haka, kana ku danna ƙararrawar, hakan na ba ku daman samun sababbin shirye-shiryenmu a kusan kowane lokaci da mun ɗora daga nan Muryar Arewa TV. Musulunci addini ne wanda ya zama doɗar, sannan kuma tsabtataccen addini daga Allah. Kamar yadda za ku ji daga bakin wato wani ƙato ko kuma ce babban malamin addinin Kiristanci, wato Samzuga Bishop, wanda ya bayani dangane da kalan tsari da kuma yadda inganci na addinin Musulunci yake fitowa a zahiri, kuma abubuwan suka bayyana a fili. Ya ƙara da cewar duk da cewar an riga haifan Annabi Isa alaihi salam, sannan tsakaninsa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an samu shekaru masu dama, amma har kawo wannan lokacin Musulunci na gogayya da addinin Kiristanci a duniya. Ya ce Musulmi suna amsa sunan Muhammadu, yayin da Kirista ba sa amsa sunan Emmanuel kamar yadda Musulmi suke amsa suna na Muhammadu. Sannan haka zalika ya ce Musulmai na yin sallah a cikin sati, na yin sallah a kowace rana sau 5. Ya ce amma abin mamaki shine a cikin Kiristoci da ƙyar suke iya zuwa coci sau ɗaya a sati. Baya ga haka ya ƙara da cewa idan har ka karɓi addinin Musulunci, babu mai tambayar ka wani masallaci kake ko kuma wani masallaci za ka rinƙa yin sallah. A kowane masallaci ka ga dama sallah za ka yi, ba mai hantararka ko kyararka. Yayin da kuma addinin nasu na Kiristanci dole ka zaɓi coci da za ka na yi. Idan ba haka ba kuma ka tashi a tutar babu. Ya sake ƙarawa da cewar Musulmi na da daman yin sallah a kowane coci, a kuma ko'ina idan ya tsinci kansa a faɗin duniya. Ya ce saɓanin haka ne kuma wurin Kirista, domin ko idan ya shiga wannan cocin zai tarar da ba irin kalan ibada da kuma bautar da yake yi a wancan cocin ba shi suke a nan ba. Haka zalika ya ce Musulunci shi ne Alkur'ani guda ɗaya ne tak, shi ake karanta a dukkan ƙasashen duniya, kuma yare ɗaya ne tak. Yayin da shi kuma addinin Kiristaniti, to shi kuma littafin Injila, Bible kenan, yare kaca-kaca, sannan fassara iri-iri. A iya yaren Ingilishi littafin ba kala ɗaya ba ne, ya kai kala 10. Haka zalika a sauran yarurrukan duniya kowane yare da kalan yadda yake fassara littafin, sannan da kalan sunakensa kala-kala, yayin da Kur'ani ya zama guda ɗaya tak kuma yare ɗaya tak, sannan kuma ba a iya fassara shi ko a juya shi da wani yaren. Kaɗan daga cikin abubuwa da ya kalla na fili ƙarara wadda ya fito ya faɗa kenan daga bakin wato babban malamin addinin Kiristaniti, Bishop Fasto Samzuga. Ku ci gaba da bibiyan mu, za mu ci gaba da an muku ire-iren wa'annan masu.